Makaho, ni na ce baya gani da ido, domin ya ga abin da duk ba mu gani ba. To wanda sahabi manzo Allah idon kan banza, wanda ya zamani da annabi idon kan banza, ai baka ga kowa ba. Domin makanta na ido ba a izina da shi, don asalin magana cewa wani sahabi shi da wanda ya ga annabi ya zamani da annabi. Ko da sau ɗaya ka ga annabi, zaman mu nan ya yi yawa. Kowannen mu da ya shigo nan, daga inda yake tsaye ya zauna a nan wurin bai yi tafiya ba, to in dai ka musulunta ka ga annabi daidai wannan lokacin, sunan ka sahabi. Ko da ka tafi ka bar manzo Allah baka ƙara haɗuwa da shi ba. To sai malamai suke ta magana, to izan in ya zama na ganin annabi da imani da shi ne, ya za a yi da hukuncin marasa ido? Malamai sai suka ɗauke wancan suka dawo da wannan amsa cewa wanda ya yi imani da annabi kuma ya zamani da shi. Amma fa ya gan shi, ko da bai ga annabi ba, ya zo sun magana da annabi. Ya an gane? Amma idan mutum na Zaria ko yana Masar ko yana Turki ko yana Yaman ko yana ina ne, manzo Allah na Madina, ya karɓi musulunci, bai je ya ga annabi ba, sahabi ba. Bai karɓi sunan sahabi ba. Amma ya je wajen manzo Allah, ko da baya gani da ido, sahabi. Wanda Abdullahi ibn Ummi Maktum baya gani, sai ya zo wajen manzo Allah, amma a lokacin da ake wannan maganar ya musulunta. Tabbas. Da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sami manzon Allah da waɗansu manyan-manyan jigajigan arnan Qurayshawa, irin su Abu Jahal yana ciki, Utbatu na ciki, Walid ibn Utbatu na ciki, Ubay ibn Khalaf na cikin su. Wasu ce da Walid ibn Mughira duk suna ciki, da Umayya ibn Khalaf duk suna ciki, kamar su biyar. Sai shi Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya shigo. To da ya shigo, yan uwa, a cikin kisa ne, insha Allah ko ne kuskure akan a je a yadda zan ba da kisa. Sai ya san manzo Allah yana tattaunawa da waɗannan mutane, suna manzo Allah tambayoyi, manzo Allah da ba su amsa. Amma a haushi an ce in ya faɗa abu, ya faɗa abu, sai su ce wandama, sai su ce mun rantse da gunki. To amma annabi bai so wannan ba, amma suna faɗan haka. Sai shi Ibnu Ummi Maktum ya shigo. Da ya shigo sai ya ta magana da manzon Allah. Manzon Allah sai ya kalle shi, to yadda dai Allah sai ya faɗa a masa, sai ya canza fuska. Da ya canza fuska, a ƙarshe sai ya rabu da shi. To don Allah ka muje mu bari mu dawo. Ya za ka zo ka same ni muna magana da mutum, ka ce dole dole sai na rabu da shi na saurari ka? An fahimta ko ba fahimta ba? Ko ba haka ba? Kafin mu zo abin da ya faru, tabbas tarihin haka ya nuna shi Abdullahi ibn Maktum ya yi ƙoƙarin manzo Allah ya saurare shi, kuma ya zo tambayar wasu ayoyin Qur'ani. To manzo Allah sai a ƙarshe bayan ya haɗa fuska, ya canza fuska, sai ya ɗauke da shi bayan ya saurare. To shine sai Allah ya ce abasa wa tawalla. Manzo Allah ya wato abasa, ai kaga Allah bai ce ma annabi abasa wa tawalla ba. Kai ma da ba ka karatu ka je gun malamai. Allah bai ce mashi, ai kamar yanzu ka kai ne mutum ya zo wurinka kuma hakan sai ya faru, sai ce ai gaskiya a daidai da walakanta mutane. To ka ga ba sai ka zo ba, ai ba da kai yake yi ba, bai ce maka ne ka daina walakanta mutane ba. A daina walakanta mutane, kowa za ka bata a saurare shi. Wani shi bai ce kamar baka ce shi ba ne. To shi Allah ya ce abasa wa tawalla, ya haɗa fuska ya ba da baya. An ja a wuri, amma don wani makaho ya zo masa. An gane ko? Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra. Anan ya nuna dama ya zo tambayar wasu ayoyi. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Amma kana sauraron masu kuɗi, to ƙaryarka. Ba manzon Allah ya gaya ba Allah haka wai manzon Allah da sauraron masu kuɗi ba ne, domin Allah ba saurari magana. Idan aka ce yau gwamnan Kaduna, wane ne sunan shi? Shi ne sunan shi ko? Uba Sani. Aka ce yau wani party yake yi? APC. Aka ce yau ya koma PDP ko ya koma wani sabon party ne wannan suka buɗe? To wannan party aka ce ya koma, don Allah shi kaɗai zai tafi? Ina tambaya jama'a, don Allah shi kaɗai zai tafi? Duk wani ma'aikacin gwamnati alal aƙalli sai ya bi shi. Don me? Saboda babba ya tafi. To saboda haka manzo Allah sai ya shagaltu da su. Wayannan fa su ne Makka, su ne suka ja har annabi ya yi hijira ba. Su ne Makka waɗannan da kuke ji, irin su Walid ibn al-Mughira.